A yau da idan Allah za mu shiga sabuwar sura, Suratu Sad. Wannan sura, kamar yadda malamai magabata a cikin Alkur'ani da suka rubuta littattafan da suka rawaito sunna, haka ne littattafan tafsirai da kuma asaru da aka samu a wajen magabata, suna kiranta da wannan suna Suratu Sad. Ma'ana an kira ta da wannan suna saboda ta wannan kalmar Sad da ita aka buɗe wannan sura da ita. Haka sai suka kira wata da wannan suna Suratu Sad. Shine sunan da ta yi shuhura da shi. A ba ta yi shuhura da wani suna ba ba wannan ba. Duk da an samu cewa kamar yadda Sahawi ya faɗa a cikin Jamalul Qurra, akwai wanda suke kiranta Suratu Dawud alaihi salam. Suratu Dawud. Sura kasan surar ta yi bayani sosai akan Annabi Dawud da kuma ɗansa Annabi Suleiman alaihi wassalam. A sura ce makiya, an saukar da ita a Maka tun kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina. Ita ce sura ta 38 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da Suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, sannan aka saukar da wannan sura. Bayan ta kuma aka saukar da Suratul A'raf, Alif Lam Mim Sad, kitabun unzila ilayka. Wannan sura tana da ayoyi a wajen mutanen Makka da Madina da mutanen Sham da mutanen Basra. Dama ka san ilimin sanin guraren ayoyin Alkur'ani yana tikewa ne a garuruwa wajen guda shida ko garuruwa biyar: Makka, Madina, Kufa, Basra, Sham. Su ne guraren da manya-manyan sabon manzon Allah suka je don yaɗa addinin Musulunci. A wasu mutanen Hijaz da mutanen Sham da mutanen Basra, ayoyinta guda, guraren ayoyinta guda 86 ne. Ayoyinta guda 86 ne. Wanda a wajen mutanen Kufa su kuma 88 ne. Kaga an samu bambancin gurare guri biyu kenan ko? Cewa gurin aya ne ko kuma wakafi ne. Tana da kalmomi guda 732 kalmominta, wanda Imam Ja'far ya faɗa. Harufanta kuma da aka ƙididdige su tana da harufa 369. Wannan sura ta sauka kamar bai fi shekaru 3 da ‘yan kai ba kafin hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Saboda jayayya da ta faru tsakanin mushrikan Larabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban babbansa Abu Talib. Yadda suke Abu Jahal suka nemi cewa lalle Abu Talib ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake. Suka ce me yake nema? To Annabi yake cewa abin da shi yake nema wata kalma ce da za su yarda da ita, wanda in suka yarda da wannan kalma to dukkanin Larabawa za su bi su, kuma Allah zai ba su rinjaye akan ajamawa wanda ba su imani ba za su ringa ba su jizya. Kalma ce guda ɗaya, ce ya bafana su ce kawai la ilaha illallah, kawai ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai suke cewa a alihan wahidan, abin bauta guda ɗaya, ma samina bi hadha fi millatil akhirati in hadha illa ikhtilaq. Shine Allah saukar da wannan Sad wal Qur'ani bi dhikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, har zuwa inda Allah yake cewa ma samina bi hadha fi millatil akhirati in hadha illa ikhtilaq. To wannan ta sauka ne wajen dab da kafin rasuwar Abu Talib da kaɗan. Bisa ake ganin kamar sura ta sauka bai fi shekara 3 ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina.
Tunda an ce sura ce da makiya, daman sura makiya za ka samu cewa tana da wasu wato manufofi wadda ta shi da wanda su aka tattaunawa a irin sura makiya, saboda yanayin zaman Maka wanda ya saba da yanayin zaman Madina. Za ka samu tana tattauna ne akan al'amura da suka shafi tushen aƙida ta musulunci, wajen tabbatar da tauhidi, wajen kaɗaita Allah da gaskata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma bayani akan cewa Alƙur'ani zancen Allah ne, da magana akan ranar tashin alkiyama. Idan waɗannan su ne tushe na aƙida da ake so su tabbata a zuciyar mutum bawa, wanda idan suka tabbata a zuciya, to kowane hukunci an ce daga Allah ne, daga manzon Allah ne, daga zancen Allah ne, kuma za mutum ya yi imani da akwai ranar tashin alkiyama, to kaga shikenan shi hukunce hukunce da dukkanin wasu bayanai zai samu karbuwa a wajen ɗan adam. Wannan sura da farko ta fara rantsuwa da Alkur'ani, wanda wannan rantsuwa take nuna cewa Alkur'ani, wannan rantsuwa din da aka yi take an buɗe da huruful muqatta'a sad, sannan aka yi rantsuwa da Alkur'ani, wanda budewa da irin waɗannan harafai nuni ne zuwa cewa lalle wannan littafi wanda aka haɗa shi da irin waɗannan harafai mu'jiza ne, ma'ana babu wani mahaluki da zai iya zuwa da irinsu, saboda abin da yake cikinsa na wa'azuzzuka, na labarurruka na ban mamaki da abubuwa da dama wanda har yanzu binciken ɗan adam bai tike akan irin asararu da abubuwan ban mamaki da suke cikin Alkur'ani ba. Sannan sura sai ta magana akan kaɗaita Allah da kuma musantawar da mushrikai suke yi ga wannan, da yadda suka isa matuƙa wajen mamaki ga lamarin manzon Allah, yadda wai yake kira su zuwa kaɗaita Allah shi kaɗai, da aj'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu a ce wai abin bauta guda ɗaya ne duk yawan al'umman nan. Wace inna hadha la shay'un ujab, abu ne mai ban mamaki, ma'ana abu ne wanda kamar ba zai yiwu ba. Sannan sura ta magana a ta bayani wajen tsoratar da su mushrikan Larabawa yadda suke karyata saƙon da aka zo musu da shi. Allah yake tsoratar da su da ba su labarin abin da ya faru ga kwatankwacin su waɗanda suka karyata manzannin Allah a baya, da irin ɓarnar da suka yi, da kuma ƙarshe abin da suka wayi gari da shi. Kazzabat qablahum qawmu Nuh wa 'Ad wa Fir'auna dhul autad. To bayan an tsoratar da su da wannan bayani, sai kuma ayar ta ci gaba da ba da labarin wasu daga cikin tarihin manzanni, wasu annabawa da manzanni Allah ya ba da tarihinsu. Wanda ba da tarihin nan nasu a cikin akwai haƙurta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan abin da yake gamuwa da shi na izgili da rashin kyautawa da ƙaryatawa daga mutanen Makka. Kuma domin hakan zai sauƙaƙa masa irin damuwa da yake samu. Sura ta yi bayanin a tarihin da ta kawo na annabawa, ta fi yin bayani akan annabawa guda biyu, Annabi Dawud alaihi salam da ɗansa kuma Annabi Suleiman, domin su ne waɗanda Allah ya haɗa musu mulki da annabta. Allah ya ba su mulki da annabta. Amma duk da wannan mulki da annabta da Allah ya ba su, sai da Allah ya jarrabe su. Wato don kasancewa ita sunna ta rayuwa haka take. Ana ganin cewa annabawa Allah yana jarraba su a wajen manyan gari ko? To akwai annabawa da kuma su ne manyan garin, domin su suke da mulkin garin. To amma duk da haka Allah bai ba su haka ba, sai da Allah ya jarrabe su, sunna ta rayuwa. Sannan kuma Allah ya ba da labarin Annabi Ayyub da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Annabi Isma'il da kuma Zulkifli. Ƙarshe Allah ce isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dawud dhal aid innahu awwab. Sannan sura kuma har ila yau ce ta dawo tana ƙara bayani akan dalilai da suke nuna ikon Allah.
Suke nuna kaɗaitakar Allah a cikin halittu wanda ɗan adam zai iya ganin su. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fa waylun lil ladina kafaru minan nar. Sura kuma an rufe ta da bayanin wato ayyukan manzanni da kuma dalilai da Allah isa yake aiko annabawa. Babban aikin da manzanni suke yi shine dan a san Allah, a kaɗaita shi da ibada. Qul innama ana munzirun wa ma min ilahin illa Allahu al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Da kuma wasu bayanai wanda ban ambata su ba, wanda za mu yi su a cikin wannan sura. Wanda Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya amfanar da mu da abin da sura take kusa da shi na faɗakarwa.